Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 6 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa da Radio France International aka kamo kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a cikin shirinmu na safiyar Alhamis ga kanun labaran duniya. A Najeriya, Majalisar Dattawar Ƙasar ta amince da ƙudurin kafa rundunar 'yan sandan jihohi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa akan ci gaba da tsare wani ɗan gwagwarmaya da gwamnatin sojin Nijar ke ci gaba da yi. Amurka ta sha alwashin la'akari da muradan aminanta na yankin tekun fasha a yarjejeniyarta da Iran. To ga labaran kamar yadda suke. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da kudirin dokar kafa rundunar 'yan sandan jihohi a ƙasar, wanda zai baiwa 'yan sandan tarayya damar mayar da hankali kan laifukan da suka shafi ƙasa baki ɗaya. Kudirin dokar ya yi bayani ne kan rawar da 'yan sandan jihohin za su taka, musamman ma wajen kula da laifukan da suka shafi cikin jihohinsu, abinda ake ganin zai taimaka wajen rage matsalolin tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Sanata Babangida Hussaini ɗan majalisar dattawa ne a Najeriya ya mana ƙarin bayani a game da kudirin.
Kamar yadda shi ƙudurin ya ƙunsa, buƙatar saboda matsalolin tsaro da suka yawa a ƙasar nan. Cikin ƙudurin, gwamnatin tarayya kamar ita take da akwai Federal Council na 'yan sanda, wanda ko su wannan na jihohi za su rinka samun kamar umarni da kuma ma'amalar aiki da ita wannan Police Council, amma ya zama National Police Council na ƙasa kenan gabaki ɗaya, maimakon da kamar yadda ake da shi. Na biyu, gwamnatin jihohi suna da iko da kuma dama akan ayyukan ita su wannan 'yan sanda na jiha, amma dai suna da kuma hanyoyi da za su rinka aiki tare da na gwamnatin tarayya. 'Yan sanda na ƙasa za su kula da abin da ya shafi kamar laifuffuka da suka haɗa jiha da jiha, wanda ya shafi ƙasa gabaki ɗaya. 'Yan sandan jihohi za su fi mai da hankali laifuffuka wanda suka shafi ƙanana na gida, na cikin jiha kenan, wanda ba su shafi wata jiha ba. Dabara ita ce kowace jiha da irin matsalolin da ke damunta, kuma kowa ya san irin laifin da ya fi tasiri a yankinsa da wurinsa.
Sanata Babangida Hussaini ke naɗa majalisar tarayya a Najeriya. Najeriya har ila yau, wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Sokoto ta yanke wa wasu mutane uku, cikin su har da wani ɗan ƙasar waje da ake zargi da aikata ta'addanci da sayar da makamai, hukuncin kisa. Waɗanda aka yanke hukuncin, Yusuf Muhammad mai inkiya da Sallau, wani ɗan jamhuriyar Nijar Jabbi Alhaji Yalde da Kabir Muhammad. Jami'an DSS ne suka kama su a ranar 13 ga watan Satumba bisa zargin su da ayyukan ta'addanci da sayar da makamai a iyakar Najeriya da Nijar. A Najeriya, 'yan bindiga sun bindige wani limamin masallaci har lahira, kana suka yi awon gaba da wata matan aure a Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar. Da asubahin wannan Alhamis ne maharan suka kutsa ƙauyen Kuda-Kuda a ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar, inda suka bindige Imam Audu suka kuma kora dabbobi da dama bayan shafe sa'o'i suna harbe-harbe. Gwamnatin Amurka ta lafta takunkumai akan wani ɗan canjin kuɗaɗe na Lagos a Najeriya, Muktar Muhammad, tare da kamfanoninsa guda uku bisa zargin halasta kuɗaɗen haram ga ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP, matakin da gwamnatin ƙasar ta yi na'am da shi. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Wannan mataki da Amurka ta ɗauka ya girgiza fannin hada-hadar kuɗi na cikin gida a Najeriya, inda 'yan canji suka nuna matuƙar alhini a game da lamarin. Ɗanladi Idris Ahmad, wanda aka fi sani da Ɗanladi Sande, shi ne shugaban ƙungiyar 'yan canji a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos a Najeriya.
Ba mu ji daɗin wannan lamari da ya fito daga wanda yake yana cikin mu, muna harkoki gaba ɗaya tare. Mu da kanmu ƙungiyanci muna faɗakar da memba ɗinmu, yaranmu zuwa manyanmu, duk wanda ya zo zai harka da kai, ka san wane ne shi, sannan ka tabbatar da cewar kuɗin da zai turo maka ka saya masa kuɗaɗen waje halattattun kuɗi ne ko ba halattattun kuɗi ba ne.
Yayin da 'yan canjin ke fafutukar neman wanke sunansu, ko wannan takunkumi na ƙasa da ƙasa zai iya sauya akalar yaƙin da ake yi da ta'addanci a ƙasar? Muhammad Sani Makigal masanin tsaro ne a Najeriya.
Lallai in wannan tuhuma da ake tuhumar shi ta inganta, wannan mataki da aka ɗauka dama shine mataki na gaggawa in za a tuhume ire-iren waɗannan, a tabbata an daƙile dukkan hanyoyi na shiga da fita na kuɗi. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne, saboda ainihin yaki da ta'addancin, hanya na farko ana amfani da hanyoyi da suke samun kuɗin shiga Da kuɗin fita.
Yanzu dai ƙalubale ya koma kan hukumomin tsaro a Najeriya, waɗanda al'ummar ƙasar ke dab da yanke ƙaunar ko za su iya kare rayukansu a yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara.
To a Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya suka zargi gwamnatin mulkin sojin Nijar da ƙoƙarin batar da ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama Musa Tchangari.